Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya. Kashi na 50, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kuka kawai Hidaya take, ta kasa cewa komai duk da hayaniyar da kaka da Yakumbo ke mata suna tsaye a kanta. Farida ta yana rakuɓe a gefe, banda kuka babu abin da take. DCP da ke tsaye kusa da babban Junaid ya kwantar da murya yana kallon Hidaya ya ce, "Za ki iya gane gidan nasa na Abuja yanzu?" Hidaya ta girgiza masa kai kawai, ya ce, "Da yaushe ya gaya miki su suka taɓa ɗauke ki?" Hidaya ta rari Farida amma ta ki cewa komai. DCP ya ce, "Ki min magana mana, da yaushe kuka yi zancen da shi?" Kin cewa komai Hidaya ta yi, still Ami ta sauke mata wani mari a fusace ta ce, "Ba za ki buɗe baki ki yi ma mutane magana ba?" Hidaya ta rufe fuskarta tana kuka sosai ta ce, "Ni ba shi ne ya ɗauke ni ba fa." Momi da ke tsaye ita ma falon ta ce, "Haba Hajiya, ai binta za a yi a hankali, duka ba shi ne mafita ba yanzu. Idan aka lallaɓa ta duk sai ta buɗa mana abubuwan da Faridar ta faɗa yanzu." Abba na kallon Hidaya ya ce, "Tashi zaune." Miƙewa zaune ta hankali, hawaye na saukowa idan ta, ya ce, "Da yaushe kuka yi magana da shi ya ce miki shi ya ɗauke ki shekarun da suka wuce?" A hankali ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ba shi ne ya ɗauke ni ba, Abba." DCP ya ce, "To wa ya ɗauke ki?" Cikin rawar murya ta ce, "Wasu mutane ne, ba shi ba." Ya ɗaure fuska ya ce, "Amma yar uwarki ta ce kin ce mata shi ne ya ajiye ki gefen hanya bayan ya ɗauke ki daga wajensu." Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Ba gaskiya ya faɗa ba, ni ba haka na ce mata ba." Cikin kuka Farida ta ce, "Ƙarya take sa, ce min ta ya ce mata shi kidnapper ne." Hidaya ta jefa mata wani kallo ta ce, "Ba kidnapper ba ne, ni ban ce miki haka ba." DCP ya zauna yana facing ɗinta da kyau ya ce, "Ba gaskiya kika faɗa ba, ba ki son a ceto mum ɗinki ne?" Hidaya ta fashe da kuka sosai, gaba ɗaya kanta ya ɗaure. Farida ta ce, "Wallahi ƙarya take, ya sanar mata shi kidnapper ne, da bakinta ta faɗa min haka wallahi." Kuka sosai Farida take, Hidaya da yawaye ya sako mata ya ƙi ta ki cewa komai. DCP ya ce, "Za ki zama suspect mu kenan, don sannan ba mu da wani zaɓi, dole mu tafi da ke station." Abba ya ƙasa da murya ya ce, "Ku ƙyale ta, kanta ya ɗaure nisa. Wani lokacin za ta yi magana idan Allah ya yarda." Junaid ke zaune ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Lokacin da aka kwantar da shi a asibitin Abuja, na ji abokinsa ya kira, yana kiran shi kuma ko da yaushe, abin zargi ne, babu gaskiya a kiraye-kirayensa. Sannan idan ya yi noticing ɗina a wajen baya sakewa ya yi magana, tun a lokacin na fara zarginsa. Amma ban kawo wani abu a kan shi Khalil ɗin ba." Bafansa ya ce, "Abokin ɓarawo ai ɓarawo ne." Junaid ya ce, "Ban yi tunanin mami za ta sake da shi ba, har nan Kaduna fa ya zo. Na gaya mata bai kamata ta yarda da shi ba, bai kamata tana jawo shi jiki ba tunda ba saninsa ta ba. Ba ta san shi ba, mami, amma ta ƙi saurara ta. Dinar ma ta yi mata magana ba ta saurare ta ba." Kaka na shasheka ta ce, "Mu dai daga ita har Hidaya sun kai mu sun baro mu, muna zaman zaman mu ana shirye-shiryen tafiya Government House. Yanzu gidan ubanwa za a samu wani shegen 50,000,000 idan ba Hidayar za a kai kasuwa ba, ko ubanta da ke da mukamin gwamna yanzu ba shi da 50,000,000 balle mu kariri. Ni ban taba ganin yaron ba da sai na gane ɓarawo ne tun kan aje ko'ina." Cikin rawar murya Hidaya ta ce, "Ba ɓarawo ba ne." Wani marin Ammi ta ƙara sauke mata a ce, "Subhanallah, kar ki sake hajiya." DCP da babban Junaid ma duk suka yi ma Ami magana. Ya Kumbo ta fashe da kuka ta ce, "Idan na yi magana sai a dinga min kallon mai taɓin hankali. Ranar farko da na fara ganin mutumin nan sai da na ce ban yarda da shi ba, ya yi kalar 'yan satan mutane."
Amma babu wanda ya ɗau magana ta da mahimmanci. To yau ga dai abin da na faɗa ya fito, yanzu ya za mu yi fi sabilillah? Ga 'yar yarinya ko abinci na san bata ci ba har yanzu. Wani kai rahoto gidan rediyo da talabijin da gidan 'yan sanda duk ba shi ba ne wallahi. Fata na su fito cikin aminci. Ashina ba ta minti 20 ba ta sha yogurt ba, to uban wa zai bata a can? Amadi daga komawarsa kujeransa yau sai ya ji wannan mummunan labari mai cike da tashin hankali, don ma gwamnan Kaduna bai bar maganar aka ba, shi ya sa ma yana bakin ƙoƙarinsa. Ai wallahi kashin yankin nafas ɗin nan ya bushe, za su san da 'yar gwamna suka ɗauki, don na san da sun san 'yar gwamna ce Ashina ba za su yi gigin taɓa ta ba. Dama an haɗa da Hidayar an tafi, wallahi da hankali na bai tashi haka ba, tunda ita sun saba ɗauke ta dama. Yanzu banda zuciyar musulunci, kina tunanin Junaidu zai yarda ya aure ki bayan kwamushe uwarsa da aka yi ta dalilin ki don ubanki? Gwamna ne ai, ba ke bace gwamnan da zaki jaza mata fitina, tana zaman zamanta. Momi dai sai da ta ji gabanta ya ce ras jin abin da Yakumbo ta ce kan Junaidu sai ya fasa auren Hidaya. Amma dai ko kallon Yakumbo ba ta yi ba. Abba na riƙe da wayar Junaid yana ta kiran layin da aka kira da shi amma a kashe. Dakta ya ɗauki ya sauke ajiyar zuciya ya ce za su kira barista. Ya kamata mu kwantar da hankali. Shi kama Oga Arne na zaune a falo kan kujerarsa ya gama zuke-zukensa. Salim ya miƙa masa wayar da aka yi amfani da shi wajen kiran Junaid ɗazu. Canja layi ya kunna wayar ya sake dialing number. Junaid yana fara ringing Abba ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren ganin bakon layi Arne ya ce, "Na kira in sanar muku inda za ku kai mana kuɗin ku ajiye." Abba ya ce, "Yallaɓai, ba mu da miliyan 50 yanzu haka. Ku faɗi abin da za mu iya baku domin Allah." Arne ya ce, "Motar hawanta kaɗai ma zai yi miliyan 12, kada ku raina mana hankali. Da alamar kun gaji da rayuwarta a doron ƙasa. Zuwa ƙarfe 12 gobe sai dai a dinga wani labarin ba wannan ba." Abba ya ce, "Ka saurare ni." Katse wayar Arne ya kashe gaba ɗaya ya jefa ma Salim. Khalil da ke tsaye na kusan awa ɗaya jikin fila ɗin dining area ɗin falon ya rasa me ke masa daɗi. Ya daga jajayen idanuwansa yana kallon Arne. Wani dariya Arne Khalil ya gagaso cikin falon yana duban sosai ya ce, "A janye maganar kuɗin fansa, ni zan baku." Arne ya ce, "Kana da wani alaka da ita ne da zaka bada kuɗin fansa?" Khalil ya ce, "Zan bada saboda ta dalili na kuka ɗauke ta, sannan kuma ba za su iya biyan wannan kuɗin ba." Arne ya miƙe ya ce, "Na ga alamar bayan haka ba za ka rabu da mutanen nan ba. Ina tunanin abin da ya fi shi ne mu aika ta kabarinta, sannan mu bi duk wani nata mu kashe. Hakan kaɗai zai sa hankalinka ya da jikinka. Amsar kuɗin fansa da ɓata maka suna a wajensu duk ba shi ba ne. Za ka iya yin komai don ganin ka koma gare su. Ina nufin za ka wanke musu ƙwaƙwalwa kuma su ƙara amsarka. Kashe ta shi ne da ya mafita a yanzu." Khalil da zuciyarsa ya masa nauyi ya duka nan ƙasa da ƙyar ya ce, "Kada ka kashe ta oga, kar ka manta fa barista ce. Idan na ce zan koma gun ‘yarta za ta yi exposing ɗina a idon duniya, za ta tona min asiri. Kar ka manta babu uwa ta gari da za ta so tarayyar ‘yarta da kuma ɗan ta'adda, ni kuma ɗan ta'adda ne. Don haka kun riga da kun raba ni da su, kar ku ci gaba da yin wannan abin, kar ku kashe ta." Arne da ke sauraron sa ya ce, "To idan ka kuskura ka sake cewa za ka ba da kuɗin fansa sai na aika wannan yarinyar da ke tare da ita lahira." Khalil ya sauke kansa ƙasa, hawaye na sauka idonsa bai ce komai ba. Arne ya koma ya zauna yana wuci. Khalil ya daga kai bayan 'yan sakanni yana kallon sa da ƙyar ya ce, "To a taimaka a basu wani abin su ci ko su sha." Arne ya miƙe yana masa wani kallo ya ce, "Ba za ka karya mana doka ba." Miƙewa Khalil a hankali ya koma inda yake tsaye ya jingina da fila jin ya rimtse idonsa. Ƙarfe 12 na.
Na rana Arne ya sake kiran Abba, nan Abba ya nemi alfarmar su bar kuɗin miliyan 30. Da ƙyar da ƙyar Arne ya amince bayan cin mutunci iri-iri a waya, sannan ya buƙaci mashin guda biyu sababbi dal a haɗa da kuɗin. Nan ya sanar musu inda za su tafi su ajiye musu kuɗin da safe. Washe gari da sassafe Junaid ya tafi tare da Abba da babbansa sai DCP a cikin motar Abba kai kuɗin inda Arne ya ce su kai a wani ƙauye cikin garin Kano. Wata motar kaya ce a bayan su ɗauke da mashin guda biyu a cikin motar. Mashin ɗin kuma 'yan sanda ne guda huɗu duk sanye da mufti, banda motar da ke bayan motar, bayan mashin ɗin da ke ciki da cike da sojoji. Wayar Junaid da ke hannun Abba ne ya fara ringing, ganin sabon namba ya ɗaga ya sa a handsfree. Muryar Mangane ya cika motar ya ce, "Kai ku koma da kuɗinku, sannan ƙarfe 4 na yamma ku duba can ƙarshen layin gidanku, za mu ajiye muku gawarsu a can. Saboda raini za ku kawo kuɗi sai kun yi zuga har da motoci uku. Mu za a yi wasa da hankali, mu za a raina mawayo? To wallahi wallahi kashi ta za mu yi idan mutum ɗaya ba zai taho da kuɗin ba." DCP sai kalle-kalle hanya yake don ko Zaria ba su ƙarasa ba, kuma motoci ɗaya-ɗaya ne a hanyar da ke tafiya. Junaid ya jinginar da kansa jikin kujerar motar hankalinsa a tashe. Fakin Abba ya samu gefe yayi, sauran motocin bayan sama duk suka tsaya. Ganin haka DCP ya ce, "Mu je kawai barista, ƙyale 'yan iska, suna biye da mu ne." Babban Junaid ya ce, "A'a, kamar dai yadda ya ce, saboda lafiyar Rahina da yarinyar wajenta, mutum ɗaya kawai ya kai kuɗin yallaɓai. In ya so daga baya sai a ci gaba da bincike, yanzu dai rayuwar Rahina da ta yarinyar nan ita muke so, ba imani ne da su ba, za su iya aikata abin da suka faɗa." Abba ya ce, "Haka ne, ni zan tafi in kai musu kuɗin kamar yadda Alhaji Imran ya faɗa. Sai a ci gaba da bincike domin rayuwarsu ita ce a gaba." Junaid ya ce, "Bari ni in je Abba, ni zan kai musu kuɗin." DCP ya ce, "Junaid ya tafi, sannan kuma ka tabbata kana kula da komai Junaid." Junaid ya ce, "Insha Allah." Abba ya buɗe motar ya sauka, sauran ma duk suka sauka, motar da babur ɗin da ke ciki duk suka nufa. Bayan an yi ma direban motar bayani ya sauka. Junaid ya shiga, Abba ya miƙa masa wayarsa ya ce, "Ka kula Junaid, sannan ka yi ta da Allah ya tsare." Junaid ya amshi wayar ya je gefensa ya ce, "Amin Abba," sannan ya tada motar ya ci gaba da tafiya zuwa garin Kano. Daidai wani mataccen gidan mai na Bulasawa da aka ƙyale baya aiki suka sa Junaid ya ajiye musu kuɗin, ya sauke duka mashina. Wayarsa ne kuma ya fara ringing, ya fito ya ɗaga. "Malam, ka gama aikinka, maza ka bar wajen nan da mintuna 2 kacal." Junaid ya ce, "To mahaifiyar ta fa aka ce za ta riga ka isa gida ma." Daga haka aka katse wayar. Shiga motar Junaid ya yi ya tada ya bar wajen cikin 'yan sakanni. Sai bayan awa kusan 4 Junaid ya isa Kaduna saboda motar da yake driving. Awa 2 Abba ya kira shi ya sanar masa Mami da Ashina suna gida. Hamdala Junaid ya lokaci da hankalinsa ya kwanta sosai tun da ya iso unguwar tasu yake ganin motocin sojoji har ya isa layinsu. Sai da aka tsare shi tukunna sannan ya shiga layin ya yi fakin ƙofar gida ya gaida sojojin sannan ya shiga gidan. Duk Abba na falon ya shiga. Sai bayan awa kusan 4 Junaid ya isa Kaduna saboda motar da yake ja. 2 hours da suka wuce Abba ya kira sai ya sanar masa Mami da Ashina sun dawo. Duk sa bana falon ya shiga, kaka na ganinsa da ƙarfi ta ce, "Alhamdulillah, na shiga ban ɗaki ya yi sau 20 saboda tunaninka Junaidu." Shi dai gaba ɗaya halin hankalinsa na kan ya ga maminsa. Gaba ɗaya 'yan falon suna farin ciki da suka gan shi. Kaka ta ce, "To a zuba masa abinci." Ya ce, "Ko shi dai tukun." Ya kasa da murya yana kallon ta ya ce, "Mami da bebin fa?" Kaka ta ce, "Tana can sama tana bacci har yanzu dai a tsorace take baiwar Allah. Manya-manyan likitoci gwamnan Kaduna ya turo a duba ta, ita kuma yarinyar tana can ana mata ƙarin ruwa, ta galabaita da yunwa. Fitinanniyar mataccen na Na kanta da uwarta. Sama Junaid ya nufa sai da ya fara shiga ɗakin da Amin Hidaya ke ciki, sannan ya fito bayan minti 15 ya shiga ɗakin Mami. Bacci ya same ta tana iya ƙarasa ciki ya zauna gefenta yana kallonta. Mami na zaune a falo bayan magariba da hijab ɗin da ta yi sallah har ƙasa da carbi a hannunta. Gaisawa suka yi da DCP da ke falon shi ma wanda saboda shi ta sako downstairs. Abba na zaune a falon kusa da DCP shi ma, kaka da Yakumba na zaune daga gefe ɗaya su ma kowannensu na kallonta. Sai Ami da ke rungume da Ashina da ke bacci, matar babban Junaid na riƙe da Ashfa. Sai wata abokiyar aikin Mami a kusa da ita. Hidaya dai na bayan kujera ta ƙi yarda ta haɗa ido da kowa tun dawowar Mami. Junaid na tsaye yana kallon Mami da gaba ɗaya ta yi sanyi. DCP ya ce, "Hajiya, za ki iya gane gidan da aka kai ki jiya?" Mami ta girgiza kai ta ce a'a. DCP ya ce, "Tun farkon fara tafiyar tako baki lura da unguwar da kuka shiga ba ko wajejen da kuka bi?" Mami ta ce, "Duk ban lura da hakan ba don hankali na baya jikina a lokacin." Shiru ya yana na yan sakwanni sannan ya ce, "To su nawa ne yake da nafas ɗin?" Ta ce, "Ban ƙirga su ba amma suna da yawa." Ya ce, "A cikinsu akwai wanda kika sani?" Mami bata ce komai ba, kowa na falon kallon ta yake. DCP ya ce, "Ki yi magana madam, akwai idon sani a cikinsu?" Ganin Mami ta yi shiru kaka ta ce, "Yau na ga bala'i, ana tambayar ki abin arziki kin yi shiru." Mami firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula tun da DCP ya jefo mata tambayar. DCP ya ce, "Kada ki damu Hajiya, babu wani abin da zai same ki, you are safe. Ki gaya min, a cikinsu akwai wanda kika sani?" Mami ta girgiza kai a hankali ta ce babu. Idanuwansu aka zuba mata a falon barin Junaid. DCP ya ce, "Kina nufin babu wanda kika sani ko kika taba gani a cikinsu?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Duk ban san su ba." Yakumba ta ce, "Ya zaki ce baki san su ba?" Nan nan Farida ta ce, "Wannan rusheshe mutumin da ke zuwa gidan nan wajen Hidaya ɗankin nafa ne, kuma Hidayar ta sanar mata haka, hatta Junaid ya shaida hakan shi ma. To wa zai ɗauke ki idan ba mutumin ba? Wallahi shi ne. Idan ma tsoro kike ji, ga dai jami'an tsaro duk an watsa a unguwar nan lungu da saƙo." Mami ta kalli Junaid da ke ta kallanta ta ce, "Ai na ka shaida hakan?" Junaid ya kasa cewa komai, can ya girgiza mata kai ya ce, "Kawai ni fa ina magana akan abokinsa ne." Mami ta ce, "To babu wanda na sani a cikinsu." Kaka ta ce, "To ai dama mutumin ba zai yarda ki gan shi ba, hauka yake zai bari ki san har da shi a cikin kidnappers ɗin? Mu dai ya cuce mu, ya raba bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba da miliyoyin kuɗinsu. Daga ƙarshe ma sai ni na cika kuɗin wallahi, Allah dai ya isa, tunda kuma abu ya zama haka a yi maza gaskiya a sa ma Hidaya ranar rana da Junaidu kowa ya huta, don duk dalilin ta wannan tashin hankalin da asarar ya faru. Kuma wallahi a yanda Farida ta nuna mutumin santa yake yi, kuma tunda yana shigowa gidan yana ganin baja-baja komai baja-baja, ai dole ya cuta. DCP ya ce, "Ya kamata ki huta madam, ki tafi sama, gobe sai ku taho station da barista." Kamar Mami jira take ta miƙe ta ce, "Na gode yallaɓai, sai da safe." Tana kallon Abba ta masa sai da safe shi ma sannan ta hanyar stairs. Ido huɗu suka yi da Hidaya da ke bayan kujera har sannan Hidaya ta sauke kanta ƙasa. Mami ta wuce sama. Mami ta wuce sama. Bayan kwana 2 da faruwar lamarin, Ami suka koma Kano tare da kaka da Yakumbo, babu wanda ya ce Hidaya ta bi su. Yakumba ma cewa ta ita ba ruwanta, su tafi da ita a sake biyowa a kwashe su gaba ɗaya. Kana ganin Hidaya ka san tana cikin damuwa sosai. Gaba ɗaya ta rame, ba ta da aiki sai zaman bayan kamfan, ko abincin kirki ba ta ci. A lokacin ta ki yarda zaman waje ɗaya da ya haɗa ta da Mami, iyakarta da ita gaisuwa, duk da Mami ma tana bedroom ɗinta ko da yaushe, ko fitowa ba ta yi. Har sannan kuma a sanye Mami take. Bayan tafiyar su Ami, Farida na falo tana danne-danne a system ɗinta. Aka yi knocking ƙofar falon.
Ganin mai aikin su na ɗakin ta ya sa ta miƙe ta isa ƙofar ta buɗe. Shirin ne tsaye bakin ƙofar tun faruwar incident ɗin sai ranar ya zo. Gaba ɗaya abin tausayi, kana ganin sa ka san bai daɗe da warkewa ba. Ta ba shi hanya ta ce, "Good evening." Ya shiga falon ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "I'm fine." Ya ce, "Mami fa?" Ta ce, "Tana bacci, ta sha magani ne." Ya ce, "Okay." Zaunawa ya saman kujera ya tafi gun ta tafi gun system ɗinta ta zauna ta ci gaba da abin da take. Lokaci-lokaci take kallon sa ta gefen ido. Bayan 'yan mintuna ya juyo suka haɗa ido. Ɗauke idonsa ya yi ya ce, "Hidaya fa?" Ta ce, "Tana waje." Ya ce, "Me take yi a waje?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Bayan 'yan mintuna ya ce, "A ina?" Ta ce, "Tana backyard." Miƙewa ya yi ya fita daga falon. Can bayan gidan ya same ta zaune a ƙaramin garden ɗin. Tana zaune da ƙaramin icen hannunta a ƙasan da ke shimfiɗe a wajen. Jin taku ta juya da sauri suna da ido ta ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take. Ganin bata ga ya ƙaraso ba ta ɗan saci kallon hanyar da ta ga ba kowa. Jiyowa ta tana kallon wajen. Can ci gaba da zanen da take a ƙasa. Farida na ganin Shirem ya dawo falon ya zamansa ta miƙe ta wuce kicin. Ruwa ta kawo masa a tire ta ajiye nan gabansa. Ta koma gun system ɗinta ya ce, "Thank you." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "You are welcome." Zuba ruwan ya glass cup ya sha ya ajiye sannan ya ce, "Wani course kike yi a school?" Ita dai idanta na kan system sai ta ji kamar ba da ita yake ba. Can ta juya ganin kallonta yake ta ce, "Biochemistry." Ya dan buɗe ido ya ce, "Why biochemistry?" Ta ce, "Kawai." Ya ce, "Za ki iya kuwa?" Ta kalle shi ta ɗan yi murmushi ta ce, "Gashi na yi." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin." Bude ƙofar falon aka yi Hidaya ta shigo ba tare da ta kalle shi ba ta wuce shi sannan ta gaishe shi ta haura sama. Da daddare Hidaya ta fito daga wanka mami ta shigo ɗakin tunda Hidaya ta kalle ta sau ɗaya ta kasa ci gaba da kallonta. Mami ta zauna gefen gadon tana kallon Farida ta ce, "Ba mu waje." Miƙewa ta yi ta fita mami na kallon Hidaya ta nuna mata gefen gado. A sanyaye Hidaya ta karaso ta zauna gefen gadon tana kallon mami. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idanta cikin rawar murya ta ce, "Ki haƙuri mami, ni na haddasa komai." Sai kuma ta fashe da kuka sosai ta rufe fuskarta da gadon. Mami ta dago ta ta ce, "Baki haddasa komai ba, ki gaya min me da me Khalil ya gaya miki a kansa?" Hawaye na sauka idan Hidaya ta ce, "Ce min yayi ya shi ya fito da ni daga wajen kidnappers." Mami ta ce, "Ya gaya miki shi ma kidnapper ne?" Hidaya ta girgiza kai ta ce, "A'a, bai ya gaya min ba amma ina zargin haka." Mami ta yi shirin wani lokaci sannan ta sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ta ce, "Khalil kidnapper ne Hidaya. Mugu ne sosai, ɗan ta'adda ne. Kuma yana da babbar runduna. But amma wannan ya kasance tsakanin ni da ke, kada ki faɗa ma kowa ko da Farida kuwa." Hidaya ta fashe da sabon kuka ta ce, "Mami, shi ya ɗauke ku? Shi ne yake kidnapping ɗinku ko?" Mami da ke ƙoƙarin ganin hawaye bai ka idanta ba ta ce, "Shi yasa aka ɗauke mu Hidaya. Shiram ya taɓa gaya min cewa kar na yadda da shi ko da na sakan ɗaya ne, haka ma Junaid, amma duk ban ɗawo zancen su da mahimmanci ba sai gashi Khalil duka shi ne yake wannan abin." Hidaya ta fara jikin mami tana kuka sosai ta ce, "Na yi farin ciki da bai cutar da ke ba mami, ni na jawo muku, ki haƙuri ki yafe mu, ban san me yasa na yarda da shi ba." Mami ta goge hawayen da ya sako mata a nata idan a hankali ta ce, "Ba na tunanin muna tsare ni da ke Hidaya a gidan nan. Hidaya, na yi mamanki magana za ki koma can Kano cikin satin nan don ba na son wani abu ya same ki, kar ya ci gaba da bibiyar ki ya cuce ki." Cikin rawar murya Hidaya ta ce, "Mami, mu tafi gaban gaba ɗaya please, ke ma ai ba kya safe a nan." Mami ta ce, "A'a, ni ba inda zan je diya, ke kam za ki koma wajen aminki, ba na son wani abu ya same ki don haka ba na son kasancewar ki a nan." Hidaya ta shiga goge idonta ba ta dai ce komai ba. Mami ta ce, "Sannan ki faɗa min gaskiya. Kina jin wani abu a kan Junaid? Ba na son a shiga haƙƙinki don matsayinki ɗaya da na Junaid a wajena." Hidaya ta ɗago da sauri tana kallon mami. Mami ta ce, "Eh, ki gaya min."
Sauke idonta ta yi ta kasa cewa komai, mamaki ya cika ta. Mami ta ce, "Kar ki ji komai, ki gaya min gaskiya." Hidaya dai ta ma rasa abin da za ta ce. Mami ta ce, "Saboda abin da ya faru ɗin nan Yakumbo ki ta ce za a yi miki aure, kada ya ci gaba da bibiyanki. Ina tunanin ana koma za a yi magana. So ki gaya min me ke cikin zuciyarki." Jin Hidaya ta ki cewa komai, still mami ta kama hannunta ta ce, "To ki gaya ma Farida gobe ta gaya min, kin ji?" Hidaya dai sai kallonta take ko kifta babu. Mami ta miƙe ta ce, "Good night dear." Daga haka ta fita daga ɗakin ta kullo ƙofar. Hidaya ta fashe da wani kuka tana akaito Junaidu. Da wani idan ma za ta iya cewa mami ba ta son Junaid, ba za ta iya ba. Kuka take sosai, sai dai ba zancen mami na ƙarshe ne ke sa ta kuka ba. Ta ji zuciyarta ya yi mata zafi. Tana fatan a ce mafarki take na cewa Khalil kidnapper ne. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.